Allah ya kuma haka. Haba mana dan Allah sweetie. Tun fa jiya fa na baka wannan takardar kuma ka buɗe ka karanta. Ko dai baka gane me aka faɗa a ciki ba ne in karanta maka.
Dakata, dakata. Ai ido ba mudu ba ya san kima. Kin san dai na girme ki ko? Saboda haka tun kafin ki san zaki fara karatu nake karatu. Wannan takardar kin bani ita tuntuni. Kin riga kin san cewa dai na karanta. Kina so ki ce da ni ban gane ba ne kenan abin da aka rubuta, sai ke ce yar gidan Mango Park kika san boko sannan kika gane me aka rubuta a jiki, ni ban gane ba.
Haba mana sweetie. Me yasa kake min faɗa? In kana min faɗa sai in ji ƙirjina na wani bugawa uku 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 uku. Ka san me? Yanzu dai gashi. Abin farin ciki ne ya kamata ka yi dariya. Ni ma na samu ciki.
Me abin farin ciki?
Na yi ciki.
Cikin?
Ciki mana.
Bari in gaya miki. Inda na san haka harkar nan za a yi ta da ba a yi ta ba yanzu. Hakuri daga yin aure? Dududu yanzu wata nawa da auren nan? Bai fi wata 3 ba. Kawai ɗum shikenan har an yi ciki. Kawai a zo a baje min kaya a gida a zo duk samun matsaloli. A'a, ni ban shirya wannan tsarin ba. Bari in gaya miki. Shi sa shi aka azazzale ni aka dame ni a zo a yi bikin na ai kaza ai kaza ai kaza.
Haba dan Allah sweetie, me yasa kake irin wa'annan maganganun ne? Me amfanin auren? Ba an ce ayi aure ba ne Allah ya kawo ƙazantan ɗaki, kuma gashi ya kawo kila ma namiji ne, kaga ka samu magaji.
In tara ba har an fara min maganar magaji in tara ku kwashe. Shi sa shi lokacin biki dama na ji ana ta wani cewa an zo an ga gida an ga guri aka riƙa cewa Allah ya sa gidan zamanta ne. Da an tadda ni ba da ko sisi sai da riƙa cewa Allah ya saba halaye. To ba zai yiwu ba. Ni wannan ba shine tsari na ba. Na gaya miki tun farko da na san haka harkar nan take gaskiya da ba za a yi ta yanzu ba. Kin ga ni kar ki bata min rai. Ina da abin yi.
Sweetie, ɗan biyu fa zan maka. Wai tafiya kai. Aunty,
Ina jin ki.
kin san me yasa ni kira ki?
A'a, ban sani ba.
Anty, ina cikin tashin hankali.
To, kamar na me fa?
Gaba ɗaya cikin gidan nan bana cikin kwanciyar hankali. Tun daga ranar da na je asibiti, likitoci suka tabbatar min da ina da juna biyu.
To, tashin hankali na me kuma yau?
Gaba ɗaya ni sai zaman mun masifa. Sai zaman mun ni da ma a ce ma ni ke bayarwa da na hana kaina.
Kar ki
Gaba ɗaya mijina ba shi da fahimta kuma ban san shi wani irin halitta ba ne. A rayuwa ni a nawa tunanin, ko da a ce ‘ya'ya nawa ne da kai, in har ka sake samun wani sabon juna biyu, mijinka da kai kuna kasancewa cikin farin ciki. Balantana wannan shine auren farko da ni da mijina baki ɗaya.
Haka ne. Sosai.
Bare in ce yana da wasu ‘ya'yan da har ya gundura da haihuwa ko wani abu.
Lallai.
Maimakon mu kasance cikin farin ciki muke cikin tashin hankali. Zagi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba.
To.
Shi bai shirya a yi mai ciki ba, bai shirya haihuwa ba, da wurwuri da sauransu haka dai gaba ɗaya babu nishaɗi kullum rayuwata a cikin ƙunci nake. To ina roƙon Allah, Allah ya sa na cinye wannan jarabawar.
To amma abin da za ki ce kenan.
Domin wallahi zuciyata gaba ɗaya tana kaɗawa. Gani nake kamar kawai ni in zubar da cikin nan ma in huta.
A'a, ba a haka. Ya za ki zubar da ciki a kan me? Me yayi zafi haka? Rayuwar duniya ai haƙuri ake yi. Ai zaman auren nan gaba ɗaya haƙuri ne. Daman kafin a yi ne kake ganin kamar ba wahala, amma fa dole sai an sa haƙuri a ciki. Me yasa ake cewa mu yi haƙuri? Saboda ba ku shiga ciki ba shi yasa ba ku san zaman haƙuri ake ba. Haƙuri za ki yi. Shi kuma haka ya zo da halin shi. Sai ki ci gaba da haƙuri, Allah zai ganar da shi. Insha Allahu za ku daidaita.
Ki yi haƙuri. Lokaci ne, ki yi haƙuri. Zai gane da kanshi ma. Ki yi haƙuri.
Me dalilin ka muna falo a zaune zaka fito cikin rana ka tsaya?
Shema'u, zamana ko in ce tsayawata a wannan tsakar ranar kata ya fi min kwanciyar hankali da sanyi da walwala da nishaɗi akan zamana da ke a cikin ɗakin nan. Na fi buƙatar fa kowa ya rayu gurinsa daban. Ki zaman ki a inda yake, ni ma ki ale ni. Ina shawarwarin ɗakin da zan share ne in koma in ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan, ba sai mun riƙa zaune da ni da ke guri ɗaya ba. Yawwa.
Wannan dalilin ne dama yasa kake min wulaƙanci?
Amsar kika faɗa shine dalili.
To shikenan. Yanzu me kake so a yi?
A barar da shi. Ba na buƙatarsa. Ta yaya zan dinga zuwa cikin abokanai na wayayyu ina musu huɗuba, ina wayan musu da kai akan illar kwanika, kuma kawai sai a kawo bakwanikiya cikin gidana daga dira kawai a zo a riƙa baje min 'ya'ya? A'a, ba zai yi ba. Ban shirya wannan abun ba ne.
Ƙorafi ya karɓu. Za a yi abin da ka ce.
To alhamdulillah ala zalika.
Amma sai dai akwai sharaɗi guda ɗaya.
Ina me?
Na rantse ma da girman Allah. Yadda aka tara al'umma lungu da saƙo, aka ɗaura mana aure da ni da kai. To haka kazalika za ka sake bi lungu da saƙo ka sake tattaro wannan al'ummar su zo cikin gidan nan ka tabbatar musu da matarka ta yi ciki. Kuma don haka kana so a zubar. Ni kuma in aka yi haka, amma alƙawarin zan zubar da ciki.
Wani irin sakarci ne wannan? A garin gaba gaba muke kawai da zan je in tattaro ƙatti kawai sai in zo in gaya musu in je zo su shaida. Me ruwansu?
To menene a ciki?
To me ruwansu?
To abun kunya ne?
To ni da ke fa muka yi abin nan. Kuma yau kuma sai an kira wasu?
To in har abun kunya ne, kaga bai kamata a zubar ba. In kuma ba abun kunya ba ne, kaga ai ya kamata a zubar ko? Sai a tattaro al'umma.
Kin ga abun nan dai nawa ne, nace bana buƙata. Kayan ne na bayar da ajiya ko nace a kwashe shi a barar, bana so, a barar da shi bana so.
Ɗan baba sai ya zo duniya. Sai an tara al'umma an yanka masa rago kamar yadda ake yi wa kowane ɗa. Kuma ɗan baba sai ka ɗauke shi har fitsari sai ya ma a ƙafa. ‘Yan biyu na, ka shigo daga ciki in ka gama tsayuwar rana.
Ke ke ke. Ya haka? Saki ne?
Dama fa ban ɗaki zan kai maka.
To ni ban saka ki ba. Ni na ɗebo abina, ni na zuba ruwa na, da haka ki bari. Ni yau barin gaya miki, duk abin da kika taɓa bana buƙatar taɓa shi. Da haka ki ƙyale ni ki taɓa iya abubuwan da zaki mu'amala da su, ni ma ne mu'amala da nawa na daban.
Me yasa dan Allah kake min haka? Me yasa baka son ina ƙoƙarin sauke abin da yake a kaina?
Abin da na ɗora miki shine hakkin abin da nake so ki yi ki kawai, in biki shi ba ki da zaman lafiya da ni.
Gaskiya wannan ba kyautawa ba ne. Ya kamata kana taimaka min ina sauke haƙƙin da Allah ya ɗora shi a kaina.
Ki yi haƙuri. Ki je ki sauke nauyin da yake kanki da na ɗora miki. Yawwa, ni aka ce ki bi yanzu ki zauna lafiya. Yawwa, ki abin da nake son kina son zaman lafiya.
Kamilu. Kamilu. Ta na yi ba ma a tashi daga makarantar ba, na ce abin ya damu. Ya kamata lallai in zo in same ka akan wannan abu. A magana ta gaskiya, Kamilu, magana ce mata suka faɗe ta, na ji sun yanke ɗanyen hakunci. Na ce to ba zan yi amfani da ita ba, ƙwanda ne wa ɗan adam uzuri. In zo in same ka in ji daga bakinka. Kamilu, magana ce ta aka ce wannan baiwar Allah da kuke tare, ƙanwata.
Shema'u?
Eh. Shema'u tana da juna biyu. Na ce to alhamdulillahi, ai dama mu gidan haihuwa ne, ai dama mu irin haihuwa ne. To amma daga baya sai na ji wani zance. Na ce anya kuwa Kamilu ka karanci ahalari? Saboda in dai mutum ya sauke ahalari to na tabbatar ba zai yi wannan ɗanyen hukunci ba. Wai aka ce baka son haihuwa.
Man Sadiku.
Na'am.
Shin wai maganan nan tantama kake yi ko ko a'a ka gazgata ta mamaki kake da ita?
A'a, da mamaki mana. Ai da mamaki, ina so in tabbatar ne. Shine dalilin zuwa na.
To ni ne na faɗa ba na da buƙata a yanzu. Akan me? Ya kawai daga yin aure fi sabilillahi kawai ne sai ta zo fit daga shigowa za a ci mu wani zo za a haihu. Haka muka yi da ita?
Kana nufin ka ce agarmen kuka yi?
Ta san komai sai da na gaya mata ta ko ta ɗauka wasa nake, ni ba na magana da wasa. Ni duk magana da kaji ta fito daga baki na ni da gaske nake yi. Ba wanda ya san makarya. Shi yasa fa ne zama na fa shekara da shekaru ban yi abin nan ba. Aka zo aka sana gaba yarinyar nan mai tarbiyya ce, mai mutunci, aƙila, mai hankali, mai kaza kaza. Haka ake yi. Daga yin aure kuma shi kenan za zo har za kun fara lissafa na margayi, kun fara tunanin ta zo ta ajiye magaji kenan kawai da sauransu. Ni ban shirya haka ba.
Wai ko Kamilu ka sauke ahalari?
Ahalari tun yaushe kuma? To ne ban sauke ba. Duk na sauke su gaba ɗaya. Na sauke ahalari a gun mai takara. A gurinsa na sauka ahalari na. Da Ishimawi, da Izziya, da Arba'una Hadisi duka a gunsa na yi.
Amma na ga duk wanda ya sauke ahalari ya san malam mai ahalari ya ce wala ya fa'ala fi'ilan hatta ya'lama hukumar lahi bihi. Kar wani ƙato ya aikata wani abu har sai ya san menene hukuncin Ubangiji a cikinsa. Sanda muka taru muka ɗaura maka aure, ai baka yi mana jawabi ba.
To ban shirya karɓa yaya ba a irin wannan lokacin. Wannan ita ce magana. Tsari na ne. A haka nake kuma ba wanda ya sai canja ni. Nan fa gidana ne. Shin zuwa kai ka ji tambayar nan da kai in baka amsa ko kuma na baka? Na tabbatar maka da haka. Ina fa da uzuri na. A to ni ba na son haihuwa yanzu. Ita ce magana ta kawai.
Wallahi abin ya ban mamaki. Da wani ne ya ce min za ka aikata wannan abu, Kamilu, da ban gazgata ba.
To ni ne.
Ni ‘yar uwata ka ƙyale ta, Allah ya bata lafiya.
In gunta ka zo ka je ku ji magana ku da ita, amma ni time off.
Ni ba gunta na zo ba. To ga mun gunka na zo. Eh, ita kuma Allah ya bata lafiya. Kuma billahi lazi ina mai tabbatar maka da cewa gidan mu irin haihuwa ne. Dan kakarmu da aka ce uku uku ma ta ringa yi. Uku billahi lazi. Sai an jima.
Sai ka ce dangin akwai ko zomaye sai a riƙa zo min yaron gitsu ba zai yi ba. Kai, ai ni ba sa haka kuke ba. Ai da na yi bincike tun kafin shigowar, ya kamata ma gaba ɗaya yanzu a sake salo. Duk wanda zai aure a dinga lalubo a ina ake haihuwa, wani irin haihuwa suke yi. Muna neman juya kawai fi sabilillah sai za a kawo wannan. A'a kai ina kai da matsala gaskiya. Yanzu dai ga na gida sani. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa na zauna ne saboda ƙorafi da ake min, ana ganin wai bani miki adalci. Nan jiya na ce ki daka min sakwara. Ita nake da buƙatar ci ba ta samu ba. Kuma a haka yake so in ci gaba da zauna a cikin gida. Me yasa zauna ne miki?
Haba mana Kamilu, ko tausayi na ba ka yi? Ba ka ganin gaba ɗaya duk na yi nauyi?
Ta yaya zan ji tausayin ki bayan ki kika ɗaura kanki? Kin yadda nake tafi a haka.
Bari in gaya miki, matuƙar kina so ki tabbatar min da cewa ke ma mace ce irin kowa. Yanzu kin ga dai ina da buƙatar a yi min dambu. A sa masa zogale kuma iji gyaɗa kuma ta dakan hannu. Ya ji albasa. Kafin nan akwai buƙatar kunun aya. Ina so kuma ya kammala da wurwuri. Haka zalika kafin wannan ya zo, abu na farko da nake da buƙata shine a fere min dankali, a soya min shi da ƙwai, a fara kawo min ina kurɓa.
Don Allah to ka nemo min 'yar aiki. Kaga sai ta dinga taya ni tana kakkama min wasu abubuwan. Wallahi aikin ya yi min yawa.
A kan me? A kin ga zaki iya ne, ba wanda zan ɗauko. A kan me zan asarar kuɗi na? Ki duk in zaki iya,
To,
tunda kika zaɓi haka.
yanzu me kake so?
Gaskiya kin bani matsala tsakani da Allah. Duban nake gani, bas da ni. Ina zan shiga yanzu ma a yadda ma ina da aure. Amma ke ji baki kan ki doso ɗurum an fara ganin cikin ki. Shi ke fara mutane sallama. Kan ma a ga fuskar ki an ga tuntume man ciki. Ina abin burgewa a ciki dan Allah. Haba. Ba kwa nemo kanku zaman lafiya? Ni ban ga abun ado a wannan kundume man cikin da kuke yi ba. Haka kurin dan Allah duwe ki. Gaba ɗaya kin canja ba ma a gane mutum. Da kin taho kai tsaye abin kunya ki za a fara gani kafin a ganki. Haba, gaskiya akwai matsala.
Kamilu, kar ka manta fa, ni matarka ce ta sunna kuma auren sunna muka yi. Me zai sa ka dinga aibata ɗana da abun kunya?
Da Allah duba ki ga. Magana ma sai kin shirya kike yin ta. Kina zaro ta da ƙyar da maƙyarƙyata. Ta yaya za a san abin da ake nema? Mutum duk ya canja kama. Gaskiya ni kin bani matsala gaskiya. Ina zan iya shiga da ke haka? Duba fa ki ga.
To yanzu wanne zan fara maka daga ciki?
Duka.
Duka ukun?
Duka. Abu na farko, yanzu ina so ki tashi ki je ki fere min dankali. Ki soyo min shi da ƙwai da wurwuri, kuma duka wannan abin na da buƙatar sa ne daga minti 10 zuwa 15 nake so da in gama komai. Ki fara kawo min dankali na turawa tunda ina da shi. A kawo min shi in fara ci, kafin na gama ci ki tabbatar kunun aya na ya zo mai sanyi ina kurɓa. Daga nan aikin dambu da nake da buƙatar sa, ina so in ci abincin gargajiya, a kawo min shi kafin na fita. Idan kuma na dawo ina so in tarar da sakwara ta dakakkiya da kan hannu, kuma miyar ta agushi nake so, ba wai jigar jigarin miya kawai zan ci ba.
Don Allah ka yi haƙuri Kamilu, in dafa maka taliyar yara.
Iyaye na aka yi za ki dafa min taliyan yara? Ɗan yaye ne ni?
Shikenan.
An samu lalacewa. Ke Shema'u!
Na'am. Ka fito. Ya dawo.
Wani irin iskanci ne wannan? Ya tun ɗazu na sa ki zo ki dafa min ruwa kawai ki zo kin sheme kin kwanta kina ta faman bacci.
Wallahi Kamilu na gaji ne wallahi.
Ba ki da aiki da an magana sai ki kafa hujja da wannan cikin. Wannan cikin bai isa ya hana kiki wannan aikin da yake yi ba. Kasalalle banza kasalalle wofi. Ni ba zan ɗauki wannan shashancin da shirme ba. Ba wanda ya isa ya ce min wani wajen saboda kina da ciki ba ki tashi ki je ki aiki ba. Shikenan sai ciki ya hana ki kuzari, eh? Ba za ki motsi yadda ya kamata ba. Ki tashi ki girgiza jikinki.
Allah ka yi haƙuri.
Ke ta shafa, matan gaske tsalle suke suna darewa in suna da ciki. Ba abin da ba a yi da su, amma ku da kunci sai ku zo ku kwanta wai ke mai ciki. Dala malama ki tashi ki je ki mutane aiki, kin ji ko?
Kamilu. Na ce Kamilu. Eh, da kai nake.
Ba mutunci gare ka ba. Ka matsa wa wannan yarinyar. Wallahi lazi ba ka da. Na ga tun da kuka zo gidan nan kake gasa wa yarinyar nan aya a hannu. Ina gidan nan na ga Kamilu, idan fitsari banza ne ka ina gaya ma. Amma saboda rashin mutunci baka raga wa yarinyar nan ba duk da halin da take ciki. Yanzu abin da zai faru shine juna biyunta zai fita daga jikinta. Kamilu, za ka ɗau abin da yake cikinta, zai da jikinka, kai ma ka ɗana wata 2 mai zuwa.
Eh?
Cikina.
Waya!
Kamilu, menene wannan? Kamilu, cikina ne fa a jikinka ba.
Wayo Allah. Na shiga. Wayo Allah. Shema'u.
Kamilu, yaro na ne a cikinka?
Ai ciki Shema'u.
Wayyo, wayyo daɗi. Kai.
Shema'u. Wayo Allah. Nauyi nake ji. Jana yake. Ana jana. Ana jana.
A, a kai ka ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Wayo Allah. Shema'u. Wayo Allah.
Kamilu, zan ci tuwo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamilu, Kamilu, ka sake, ba haka ake ba, sake.
Shema'u. Yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Samu ka zauna.
Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo. Inna lillahi.
Ana motsi ana.
Wala motsi yake min a ciki.
Ah, dole za a ma motsi tunda ka ɗauki ɗan mutum.
Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo Allah. Wayo. Inna lillahi.
Ana motsi ana motsi.
Ɗan kama ni.
A ciki ana motsi.
In kama me?
Ɗan kama ni in zauna.
In kama ka je ina? In kama ka je ina bayan ka yi ciki? Ai.
Wayo Allah.
A'a. Eh, babban magana ya samu.
Shema'u.
Abin daɗi yake min. Daɗi, ka san me ake nufi? Daɗi nake ji. Yanzu idan ka gama wannan iface-ifacen da kake, domin ni a nawa zamanin ba ihu nake ba. Ko ina ihu? Tashi za ka yi yanzu ka je bohol, famfon nan da ke ƙofar gida mai tuƙa-tuƙa. Ka je ka tuƙo ka cika min randa, dan na cikin ma ruwan da ke cikin ma juyewa zan yi. Yanzu na daina shan ruwan randa.
Wayo Allah na.
Ruwan rijiya ba na daina shan shi.
Allah. Wayo. Inna lillahi. Shema'u na shiga tara Shema'u. Shema'u.
Sai ka shiga 13.
Sai na zan kwanta. Wayo Allah na. Zama zan yi ko tashi zan yi?
Ah. To sannu fa. Sannu. A'a, zaɓi inda ya maka ka zauna. Rana nake ji, duk inda ya ma zauna. Yauwa. Nan ne ko can?
Ni duk ɗaya ne.
To zauna. Sannu fa Kamilu.
Sannu. Allah dai ya raba lafiya. Allah ya raba ku lafiya.
Wani irin Allah ya raba lafiya, Shema'u? Allah dai mai da shi inda ya fito.
Ina?
Jikinki mana.
Ha, kuma wannan maganar ai an riga an gama. A fa nan yake ya buƙaci ya koma can. Ni uwarsa, kai ubansa. To menene a ciki? Dan ɗa ya buƙaci ya shaƙu da mahaifinsa.
To Shema'u, wannan ɗirkekin al'amari ban san ta inda ya shiga ba, in ya tashi fita ta ina zai fito? Ai babu gurin fitarsa a jikina, ta ina zai fito ban sani ba.
Ko ma ta ina ne haka nan dai?
Akwai matsala. Wannan abun ai ba san gurin fitowarsa ba kuma.
A'a kuma dai.
Ba shi da hanyar fitowa.
Wa gaya maka?
Wayyo Allah.
Tunda kaga ya shiga ai zai fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shema'u, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki gafarta min.
Sallallahu alaihi.
Ba mamaki idan kika gafarta min Shema'u, abin nan zai fita. Ban taɓa ganin wani al'amari ba ko a tarihi. Wayyo.
Kamilu kenan. A'a, ni ba baka min laifi ba, me ka maganin gafara? Ɗa ne dai ni na gaji kai ma ka ɗauka. Allah in ka haihu sai kuma in duk ci gaba da riƙewa. Mwai mwai.
Shema'u, kyan ɗa ya ji ɗumin uwarsa tun a ciki ya fito kuma a ci gaba da renansa. Wannan ɗan na jin ɗan ƙwallo ne tun da zai ke ɗirkata. Sai buga ike ni tsoro na kai je ɗirkan mun ƙoda.
Ƙwallo kuma to tabbas inda ya tabbata haka ashe ba ɗan ɗaya ba ne, ƴan biyu ne. Kai Allah ya mana arziki. A'a.
To ni bala-bala kawai ake buga a cikina. Ni na rasa kasa gane ma ina kansa yake ina ƙafafuwansa suke, ban sani ba.
Kan jariran ne ina kai yake ina ƙafa yake?
Tun da ake tun da ake ɗirkata in ji nan in ji can.
Ɗaya na ƙoda ɗaya na hanji. Eh.
Ya subhanallah.
Sallallahu alaihi
Kasu nan naɗe mun hanji.
wasallam. In sun zo fitowa sai a warware mai a ciki. Kawai sarewa za a yi fa a warware hanjin a ciro ɗan aka maida maka shi are.
Ba fa ke jin abin nan, ni nake ji.
Oh, ni ba na ji ban ma san ma ana yi ba kenan.
Ko ai kun saba Shema'u.
Okay.
A yafe mu. Malam Kamilu na da buƙatar agaji.
A wallahi gashi ma yana cikin agaji ɗan shi na ƙirjin shi a kwance. Ko ya ne ka shafa haka kana jin masoyin ɗanka.
Taimaka min. Wayyo.
Ai sai ai haƙuri.
Ba na buƙatar sa, na rasa a ina kansa yake ina ƙafafuwansa suke.
Yaron da ya fito. Sannu Kamilu. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamilu, ko in kawo maka ruwa ne don Allah ka sha. Ka samu ka sa wani abu a bakinka.
Ana buƙatar ruwa, ruwan ɗaci ike mu. In dai da za a samu wani rijiya mai zartsi, tunda wannan namu ba shi da zartsi, ba na jin daɗinsa.
To ko in ɗan fita maƙota in samo maka agwaluma.
Da dai za a samu min tsamiyar biri.
Kamilu, tsamiyar biri, ina zan wani samo tsamiyar biri yanzu?
Ko za a samu min ɗinya.
Ɗinya. Kamilu, ka manta yanzu ba lokacin ɗinya ba ne? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Kamilu, in ɗan samo maka ƴar tsami, in zuba maka ita a ruwa, in baka ka ɗan sha wataƙila za ta iya ɗan kawar maka da tsami tsamin.
Ba na buƙata.
Salamu alaikum.
Wane ne? Shiru. Amsa, ba zan ansa ba, ba zan ansa ba.
Salamu alaikum.
Ka tashi a hankali.
Kamar kansa.
Ka taso a hankali.
Wayyo. A ciki. Wai.
Ko ba kowa ne a gidan? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sannu dai.
Kai ina wuni?
Eh, na gajiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu da zuwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Bacci kike ne?
A'a wallahi ba bacci nake ba, na ɗan zaga ne.
To, mai gidan fa?
Ah, yana lafiya. Ya fita kasuwa tun safe.
To, kasuwa kuma. To, Ai ni yau rabona da shi tun da muka yi sallama daga kasuwa. Kashe gari ban ƙara ganinsa ba. Yau ina lissafawa da yau kwana 4 ban sa shi a idona ba.
Kwana 4 bai je kasuwa ba kuma.
Kuma in na buga wayarsa ba ta shiga, sai na ji ta a kashe. To dalilin da ya sa kenan na ce to kai, ni dai na san Kamilu zai yi wahala ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba ka ga bai je kasuwa ba. To shi isa na biyo in zo in ji ko lafiya.
To dai gaskiya akwai abin mamaki. Dan ni da safen nan yana karyawa ya ce min zai tafi kasuwa. Kuma ya tashi ya tafi, duk iya sani na wannan kwana 4 da kace duk yana fita aiki. Kuma ya fita, kuma matsalar kiran da kace kana kiran shi baka samu. Ka san nan unguwar muna da matsalar wuta. Ta iya yiwuwa wayar babu caji.
To ai ni dai na san zai yi wahala Kamilu ya je wani guri ba tare da ya sanar da ni ba. Shi ne abin yake ɗaure min kai. Kuma gashi teburinsa ma gaba ɗaya to bai ma zo balle a ce an kasa kaya a gurin.
Gaskiya lafiya ƙalau, amma dai ka je, in ka je sai ka ci gaba da kiran wayarsa. Eh, in ka ci gaba da ta iya yiwuwa ko ya karɓo a caji ko kuma yana gab da karɓowa a wajen caji, kaga sai ka ji me ke faruwa.
Ba laifi, in ya dawo kya ce masa da Allah na zo.
To na gode.
Allah ya sauwaƙe.
Yauwa, mun gode sosai, yauwa.
Insha Allah.
A gaida gida.
Yawwa insha Allah.
Allah ya tsare. Kamilu, ka fito. Ya tafi. Sannu. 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 Dan Allah to ka nemo min 'yar aiki. Kaga sai ta dinga taya ni tana kakkama min wasu abubuwan. Wallahi aikin ya yi min yawa.
A kan me? A kin ga zaki iya ne ba wanda zan ɗauko. A kan me zan asara kuɗi na? Ki duk in zaki iya.
To,
Tunda kika zaɓi haka.
yanzu me kake so?
Gaskiya kin bani matsala. Tsakani da Allah. Duban nake gani. Bas da ni. Ina zan shiga yanzu ma a yadda ma ina da aure. Amma ke ji baki kan ki doso ɗurum an fara ganin cikin ki. Shi ke fara mutane sallama. Kan ma a ga fuskar ki an ga tuntume man ciki. Ina abin burgewa a ciki dan Allah. Haba. Ba kwa nemo kanku zaman lafiya? Ni ban ga abun ado a wannan kundume man cikin da kuke yi ba. Haka kurin dan Allah duwe ki. Gaba ɗaya kin canja ba ma a gane mutum. Da kin taho kai tsaye abun kunya ki za a fara gani kafin a ganki. Haba gaskiya akwai matsala.
Kamilu, kar ka manta fa. Ni matarka ce ta sunna kuma auren sunna muka yi. Me zai sa ka dinga aibata ɗana da abun kunya? Kamilu, don Allah ka daina kuka. Kamilu, ka san menene tunanina? Ko dai asibiti za mu je, mu je a duba wannan al'amarin. In ma wani abun za a yi a dawo min da shi, a dawo da shi, ko kuma in je a nemo malamai su zo su yi ruƙiyya.
A shigo gidan nan?
Eh.
A tadda ni? Ko in fito ni gani? Ai gobe Rabi Sadauki Kura za gani a gidan nan. Sai an ji ni a karkaɗa kunne. A ce namiji da ciki ba na buƙata.
To yanzu a haka za ka yi ta zama?
Dan Allah ki yafe mu. Na san matsala ta ke ce kawai. Ke ne ba daidai ba aka jarrabe ni. Duba ki ga dan Allah. Ina kika taɓa ganin haka? Dan Allah ki yafe mu. Ko na samu cikin nan ya sauka daga jikina, ki yi haƙuri. In Allah ya yarda ba ni ba sake munana miki. Na gane abin da kuke ji. Akwai matsala sosai. Ki taimaka.
Ni wallahi na yafe maka in dai maganan wai dan saboda ni ne ko wani abu, ni na yafe maka. Amma
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
wa alaikum assalam.
Anti, sannu da zuwa. Sannu sannu. Kin zo lafiya?
Sannu. Lafiya ƙalau.
Lafiya mutanen gida.
Lafiya ƙalau, mun same ku lafiya?
Sannu anti. Lafiya ƙalau.
To sannu. To cikin har yanzu bai girma ba ne na ganki kaman?
Wallahi anti, ciki na nan. Ciki na nan. Anti kenan.
Har yanzu shiru shiru ni ka ai watannin da na bar gidan nan ai ya ci a ce cikin kin nan ya fi haka.
Gashi nan ya ɗan taso anti.
Yarinyar nan gaskiya cikin kin nan kan to ya aka yi?
Haka dai mutane ke ta faɗa, kin san akwai wanda ciki ke bi masa jiki. To ni.
To shikenan ba damuwa. Mu shiga ciki ko in gai mu gaisa.
Yawwa. A'a. Mijina fa na bacci.
To ko yana ciki fa?
Haba anti.
A'a.
Zazzaɓi fa yake yi.
Gaisawa za mu yi to ko yana ciki ai sai mu gaisa ko shi ɗin ma.
Anti bai da lafiya daren kaf.
Wata nawa ban zo gidan nan ba shi ma sai mu gaisa a yi zumunci.
Kar ya ce mun dame shi, kawai mu je can wajen mu je mu zauna. Mu je. Zaman nan nawa fa ba zai yiwu haka ba. Ta ya za a yi a ce muna zaune a haka? Ka san abin da ke damun ka lalura ne, ni ma kuma na san abin da ke damun ka lalura ce. Amma mu ci gaba da zama? Ka ce ba zan fita in je in nemo magani ba, ba zan je ko ina in je in nemo taimako ko a gidanmu ba. Ta ya za a yi a fita a wannan yanayi? Ka jibe ka gani, ka da abin tausayi. Rabon da ka yi wanka ni na manta. Ba canza kaya, ba ka komai. Kana zaune a haka.
Shema'u, idan har za ki fita ki nemo min wani abu da zai kawo makarin wannan matsalar har mutane su sani, to kin ga watan tonon asiri na ya tsaya kenan. Za a san halin da nake ciki.
To shi kenan. Bari ma fa ka ji in gaya maka ma maƙasudin kawo ma wannan maganar. Yanzu a cikin gidan nan da muke zaune da kai, ko garin kwakin da za mu jiƙa mu sha babu. Gari wanda zaka sha isha babu. Ka ko rayuwa zai yiwu a haka? Muna zaune ba mu da abincin da za mu ci, lura na damun ka, baka fita, kayan abincin mu duk ya ƙare mun gama cinye shi. Muka ce wai ba zan je in faɗa ba, ba zan nemo yadda za a yi a taimake mu a cikin wannan yanayin ba.
A'a tsaya, ba kuma fa zai yiwu ba yanzu na tuna. Saboda idan har za ki fita a ganki haka babu ciki, ina yake? Ai dole za a tambaye ki. Kin ga daga nan ma asiri na ya ƙara tonuwa. Da haka kin ga dai kawai sai dai a haƙura. Mu yi ta addu'a tunda Allah ya wadata mu da ruwan rijiya, mu sha ruwa, mu yi ta addu'a kawai mu ci gaba da yin azumi har zuwa lokacin da Allah zai yanke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Abin da na lura da shi Shema'u, wannan abin da ya faru da ni ne sakamakon gallaza miki da nake. To kuma kin ce kin yafe min amma duk da haka dai ga cikin nan da yana nan dai ɗurum a tare da ni. To abin da nake ganin ki riƙa sa ni aiki irin yadda na riƙa saka ki. Komai wahalarsa ni ma in riƙa yi ba mamaki. Ki ga Allah ya taimake ni abin nan ya fita ya koma gurinsa ko na samu sa'ida.
Kamilu kenan. To ai ni ko ni ne na ga yana saka aikin wahala sai inda ƙarfi na ya ƙare. Bare a ce ni kuma da kaina nake saka aikin wahala. Ba zan iya ba, domin kai ɗin abin tausayi ne, ka kalli halin da kake ciki.
Ni dai ki saka ni, ni na nema. Ni dai ki saka.
Shi kenan. Zan kafa maka tsani, ka ga dai tsawon katangar nan.
Eh?
Ka ga dai da tsawon katangar nan yake. Zan kafa maka tsani ka haura sama. Ka duba kan kwano, wataƙila akwai abin da za ka iya tsintowa.
Wani tunani na dama ko mai ɗan sauƙi-sauƙi kamar tsintar shinkafa haka da jiƙa garin kwaki.
Tsintar shinkafa kuma? Ina shinkafa take? Ina shinkafan take da zan kawo maka tsinta?
Wai in mun samu.
Oh, in mun samu, ta ya za a yi mu samu? Ka ce ba zan fita ba, kuma babu. Babu rana.
Gajiya.
Amma dai lafiya kuwa, da kanka da sassafe.
Ah, lafiya lau. Ai wato saboda yanayin mutumin yana ciki ne, yi masa magana.
A baya nan, ai ya fita. Ya fita tun yaushe. Tsakaninka da shi fa minti 30. Ya fita ƙarfe 6 safiyar nan, kai kuma ka taho 6:30.
To. To ya baki labarin inda yake zuwa?
Wallahi. Eh to, ya gaya min kuma ya ce ma zai zo ma ya same ka ma har gida. Ya ce yana buƙatar ya sanar da kai abin da yake yi. Dama dai ɗan wani harka ne ta ɗan buɗe. To dai gaskiya alhamdulillah ana samun rufin asiri. Shi yasa baya zama, kullum sai ya fita da safe.
Ai kuwa ina jin tun da dai yanzu kin ce bai daɗe da fita ba. To ya kamata a ce in kirawo shi na yake.
A'a, wayar ai wayar tashi a kashe take. In ka kira ba za ma ka same shi ba.
Ha? Ai ga ta kuma tana ringi.
Abin da nake so in ce kenan. Kai, inna lillahi. Wannan mutum Allah ya masa sauri. In ya so abu gaba ɗaya rikicewa yake. Tafiya yayi, kaga yanzu ma ya bar wayar.
To ai kuma gashi.
Ha.
Shikenan.
Kaga dai yau gaba ɗaya ba za ka same shi ba.
Shikenan. Sai an jima.
Wallahi. Yauwa. A gaida gida. Na ce mutumin nan ya ishe ni. Na rantse gobe in ka dawo gidan nan sai na maka rashin mutunci. Kai wannan mutumin ba dan uwanka ba, ba wani kudu wani dangantaka, kawai maƙwabtaka. Sai ka zo sai lalle lalle kana so ka san me muke binnewa a cikin gidan?
Ya Allah. Astaghfirullah.
Sannu. Ya Allah. Allah, ina roƙonka da sunayenka tsarkaka Allah. Allah, kai ne mai jin roƙon bayinka Allah. Ya Allah, na yi tawassali da kai. Na yi tawassali da kyawawan sunayenka 99. Allah, kai ne maji roƙon bayinka Allah. Allah, ka tausaya mana halin da muke ciki. Allah, ka fidda mijina a cikin wannan yanayin. Ba don isar mu ba sai don isar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka yi mana sutura don fiyayyen halitta Allah. Allah, ka ba shi lafiya. La ilaha illallah. Allah, na gode maka.
Alhamdulillah, masha Allah.
Wayyo, wai,
Ah, mai ciki. Alhamdulillah, ya tafi.
Cikina ya dawo.
Masha Allah.
Wayyo, alhamdulillah. Allah amin. Allah amin.
Masha Allah, alhamdulillah. Ice cream kike da buƙata ko shawarma ko a'a tungul habama ko jamalin mai kalkal dan akuya da raƙumi na gwangwani, duka wanda yake so. Ba zai tabbatar ni ne. Masha Allah.
Ya kawo min shawarma da pizza.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Ƙanwa kuma.
Na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.